Abinda za mu ɗan ƙara bayani a nan shine batun maganar sadar da zumunci. Allah ya yi ta maimaita maganar sadar da zumunci a nan da kuma waɗansu wuraren. Idan akwai zumunci tsakaninka da wani ta hanyar dangin babanka ne ko dangin mahaifiyarka ko kuma kai danginka ne, baffani da kawunai da su da 'ya'yansu, waɗannan su ne ulul arham. To haɗa zumunci a tsakaninka da su wajibi ne, shine wannan ayar take magana a kai. A cikin Suratul Baqara mun yi magana akan wannan cikin maganan zawil qurba. Ina sake ƙarfafa shi a nan gare mu da cewa idan akwai wanda ba kwa shiri cikin danginka, ‘yan uwa, yayye ko ƙanne, maza ko mata, ko a cikin dangin babanka ko cikin kakanninka ko cikin dangin mahaifiyarka ko cikin wanda suke ta ƙasa ko ta sama ko ta gefe, ka sasanta tsakaninka da su tun kafin a je ranar kiyama Allah ya tambaye ka, ka sadar da abin da nace a sadar? Wannan abin kaɗai ya je ya maka cikas ya hana ka shiga aljanna. Don waɗannan abubuwa guda 10 sai sun cika kafin ka zama ula'ika lahum uqubad dar. Kai kuma ka je da tara ba sa da zumunci a cikinsa, ka yanke abin da Allah ya ce a haɗa. Kar ka raba zumunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Yanke zumunci barna ne a bayan ƙasa, Allah ya ce bisa ga wannan aya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ɗaya daga cikin mutane alfasiqun, fasikai, su ne alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Yan asara su ne wanda suna barna a bayan ƙasa, suna raba zumunci, sannan kuma suna yanke alkawarin Allah. Ya tabbata a cikin hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, hadisin cikin Sahihu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, arrahimu mu'allaqatun bil arsh taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zumunci da ka gan shi yana rataye ne a jikin al'arshin Allah, yana addu'a kullum, yana ce ya Allah, duk wanda ya haɗa ni ka haɗa shi, wanda ya raba ni ka raba shi. Ya tabbata a cikin hadisin Abu Huraira, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana ce wa zumunci, ya ce da zumunci alhali yana rataye a jikin al'arshi, ya ce amma tardaina an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki? Kina so a ce duk wanda ya sadar da ke in sadar da shi, wanda ya yanke ki in yanke shi? Sai zumunci ya ce bala ya rab, ƙwarai ina son haka ya Ubangiji. Sai Allah ya ce fa huwa laki, na maka abin da kake so, kai zumunci, duk wanda ya haɗa ka zan haɗa shi, wanda ya raba ka zan raba shi. Ya tabbata a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, yadda zaka gane yadda Allah yake sadar da wanda ya sada zumunci. Hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, man sarrahu an yubsata lahu rizquhu, an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake so a nan duniya, duk wanda yake so a nan duniya a faɗaɗa masa arzikinsa kuma a tsawaita masa kwanakinsa da rayuwarsa, to ya sada zumunci. Ɗaya daga cikin abin da ke sa a ƙara maka albarka a kwanakinka, ka yi tsawon kwana a duniya, shine ka riƙa sada zumunci. In ka rabu da ɗan uwa, ka yanke zumunci, Allah zai yanke kwanakinka, za ka mutu da wuri, ko kuma ka yi kwanaki amma ba su da albarka, sai zama wanda ya shekara 30 ma ya fi ka amfani, kai kuma ka ninka ka yi shekara 60, 70 amma ba su yi amfanin komi ba, saboda ba ka yi zumunci da kowa ba, ka mutu har an manta da kai. Karka yadda ya zama akwai faɗa ko rigima da ta taɓa haɗuwa da kai da wani ɗan uwanka, ko wani sun yi da shi kai kuma ka gada saboda ya rigima da wani, kai ma kana fushi da shi. Ka je ka gyara zumuncinka da kowaye ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duk kaga yana sadar da zumunci saboda wani ya masa, ba shine asalin cikakken mai sadar da zumunci ba. Wanda wani ya nemi ya yanke zumuncin shi kuma ya haɗa, ya ce shine asalin mai sadar da zumunci. Mutum baya son ka kai ka so shi, baya son zuwa wurin ka kai ka je wurin shi.
Kar ka dinga faɗa irin yadda wasu suke ce wannan, na je wurin shi zai ce don kuɗin shi ne, na je wurin shi ma yana mun wani kallo kallo. Ba ruwanka kai, saboda Allah, saboda Allah ya ce ka je ne yasa ka je. Yadda za ka nuna masa da gaske kake yi shine in ka ga kamar yana so ya maka rowa ne, ka ɗauki ɗan wani abu komin ƙarancinsa, in ka je ka gaishe shi kai sai ka bashi. Ai shine ƙarshen ka nuna masa cewa kuɗinsa bai dame ka ba. In ya baka kuma ka ce a'a na gode, a bada sadaka, ni kawai na zo in gaishe ka ne saboda Allah. In ya gyara halinsa nan gaba in ya baka ka karɓa. Amma in yana ɗauka wai don kuɗinsa ne ka je wurinsa, wallahi da gaske ne. Da shi da 'ya'yansa suna zaune a wurin, ka je ka zauna, in ka gaishe shi in za ka tafi, dan kuɗin ka bai wuce naira 1000 ba, canza su naira ɗari ɗari sai ka ba 'ya'yansa sai ka tashi ka fita. Shi kuma miloniya ne ya ƙi ya taimake ku, kai ka je ka taimake, kai ka je saboda Allah. To nan gaba ta yiwu yayi hankali ya dawo cikin hayyacinsa. Amma yana ɗaya daga cikin yanke zumunci shine ka daina magana da ɗan uwanka. Yana daga cikin yanke zumunci ka daina zuwa cikin hidimarsa. Ya mutu baka je ta'aziyya ba, ya yi rashin lafiya baka je gaishe shi ba, ya yi aure baka je ba, wani abun farin ciki ya same shi baka je an yi farin ciki tare da kai ba, yanke zumunci ne. Yana daga cikin yanke zumunci shine ya nemi taimakon ka ka ki taimakonsa. Yana daga cikin yanke zumunci shine ka yi arziki kuma ɗan uwanka bai ji wannan arzikin ya jiƙa shi ba. Duk mutumin da yake da arziki amma arzikinsa bai amfani 'yan uwansa ba, arzikin banza ne. Duk mutumin da yake da arziki bai taimaki 'yan uwansa ba, mai amfanin arzikin? Wanda ya kamata ya fara shaidawa ka samu shine na kusa da kai, matarka da 'ya'yanka, sai danginka da iyayenka da 'yan uwanka, sannan sai a kai gaba gaba gaba. Ana fahimta ko? Don haka wannan kaɗan ne daga cikin dalilai da suke tabbatar mana da cewa sada zumunci a aiki a cikin musulunci babban al'amari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, anar rahmanu wa hiyar rahim, ni ne ar-rahmanu, zumunci kuma shine ar-rahim. Shakaktu lahasman min ismi, na tsaga wa zumunci suna daga sunana ne. Man wasalaha wasaltuhu, duk wanda ya sadar da zumunci zan sadar da shi. Wa man qata'atuhu wa man qata'aha batattuhu, duk wanda kuma ya yanke ta ni ma zan datse shi. Ya saboda haka lokaci yayi, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.